Dai gari ya ɗau hazo ko ina, sako ya kai ko ina. Kuma abinda za ku gode ma Allah, sako ya kai hafa da shugaban ƙasa, kuma za su yi abinda ya dace. Don haka ba wayo na ba, ba kuɗi ba, da hasadan mai hasada da kiyayyan mai ƙiyayya, Allah bai wato bai iya hana Allah ya kai ka inda ya ce zai kai ka. To abinda muka godiya ga Allah shine ku gode ma Allah. In za a je kotu da Murtala Asada, to sai Bahaushe ya ce an zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa, da wata ƙasa ake, ba sai an ce ma shugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa, saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya karyata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya faɗi? Ya karyata? Bai karyata ko guda ba. An ka gaba ta yi ba, an ka turo Bello Turji. Tsakaninku da Allah, cikin abubuwan da Bello Turji, cikin abubuwan da Murtala Asada ya faɗi, akwai guda da Bello Turji ya karyata? Duk ɗan ƙaramin minista yadda abu bai ba, yau ya hito da kai. An yi nasara ko ba a yi ba? Ya hito da kai ne ko bai hito ba? Yau ne fara waɗannan maganganun. Duk wanda ka bibita ta ya san maganar da nake yi akan ƙaramin ministan tsaro. Yau shekara ta 5, shekara ce guda bisa mulki mun ka fara wannan takaddama. In ba ku manta ba, wata rana da an ka kashe adadi mai yawa na mutane Zamfara, ranar da an ka kashe su, ranar ya taka jirgin ta kallon kokowa Nijar. Kun tuna ranar ni ya mai martani? Bayan na ya mai martani, yana dawowa da kai ne, bai sa wani ba, da kai ne ya yi min martani. Ya ce wasu na umfani da ni, ina suka ce, na ce ya tafi kallon kokowa. Lokacin duk masu adawa da shi yanzu suna tare da shi. Kuna fahimta? So ya nufi wannan lokaci Janar Muhammadu Buhari da shi da kabinan ɗinai. Wannan lokaci Murtala Asada ya ci gaba da buɗe wuta. To amma yanzu abinda zan taƙaice muku shine, in an zo kotu, mai gaskiya gaskiya ce za ta tabbata, makaryaci ƙarya ce za ta bayyana. Amma dai to abinda a sauƙin da an ka samu, wallahi ƙaramin ministan tsaro sai ya yi min kashi 70 cikin abubuwan da ya kamata in yi. Ni ina ce ina ta tattara bayanai da bidiyon gidajen da nace an sai yan ta'adda da motoci da sabda an kai, ina je Kano ina ajewa. Sai ga ɗan ƙaramin ministan tsaro, ci gaban da an ka samu, inda an ka hito Murtala Asada na cewa ya sai ma yan ta'adda gidaje, ya sai musu motoci, ya ba su kuɗi, yara ne na karyatawa. Yanzu sun yadda ya sai ko ba su yadda ba? Amma ni sun ka hake da shi, su ne sun hake da shi har cewa ai abin da an kai maslaha ta sulhuna. Ashe yanzu abin da ɗaya aikin Murtala Asada kotu ya karyata magana cewa sulhuna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kare sulhu an kai, amma taimakon yan ta'adda yayi. Wallahi sulhun da ya kara bai da bambanci da yadda Boko Haram ka kara musulunci. Su ce musulunci na suka yi, tsakaninku da Allah akwai musulunci cikin aikin Boko Haram? Haka wallahi wannan sulhun kara shi dai an kai don babu yadda za a yi. Amma abin da ake jin daɗi, sai gashi ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ya zo ya kalubalance shi. Duk waɗanda sun kawa shi wannan mai hidima Musa Kamara martani, akwai wanda ya inkara an so dabbobi ga su Turji? To shi ma cire naira miliyan 88 a kai wa Bello Turji da shi da Halilu Sububu su ba da shanu na sata, shi ma da cikin sulhuna. Don Allah, don Allah, yanzu kai ka yadda a sai sa naira 140,000? Shi yasa Murtala Asada ya sanarwa, duk wanda ya sa an saci maruka ne wannan lokaci, shi wa Murtala Asada magana. Yanzu ma an fara samun wani mutum guda da aka saci shanu ne da Katsina. To ire-iren su muka nema, sai an biya shanun nan. Kun san dabara kai ina Murtala Asada ya yi maganganun jihar Sokoto. A Sokoto ne maganganun ko ba Sokoto ba? Sokoto akwai kotuna ko babu? Akwai Federal High Court ko babu? Wai shi wauta tai, wai Kano Beach akwai wata kotu da yaka ganin za ta yi mai duk abin da ya kaso, saboda ni ya taba kai su mun gadi can, yace son ya kai a hana musu magana akai. Kotun ta bashi kotun halin da ake ciki yanzu yana da ƙararraki sun kai guda 5. To can inda aka yi ma wanda haka so can Murtala Asada zaina kuma bi iznillahi ka gama kunya. Amma ku bari in muku ishara, yau da an kai magana da shi yace sulhu yayi, shi yasa ya bada dusa. Don Allah, shekara 5 ina huda an sai ma yan ta'adda dusa. Don Allah, yau bai kamata in sujuda godiya ba ga Allah? Allah ya tabbatar da abin da na faɗi. To shi na sai ya ce wai ya raba waɗannan ne saboda maslaha da sulhu. Dan jarida da yake ya iya tambaya, sai ya ce wai gwamnatin tarayya ta sa Halima ta san da abin da kai. Ya ce duk abin da ya da umarnin gwamnatin tarayya, in ma an kai abin, sai ya zo ya faɗo maganar Muhammadu Buhari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ƙarya ya kai. Ni a dalili na cewa ƙarya ya kai, lokacin da suna duk wannan lokacin suna tare da Musa Kamara lahiya lau ana harkoki. Murtala Asada nan yana buɗe wuta, yana cewa ku tambayan mu gwamnan Zamfara mi a tsakanin da Musa Kamarawa. Da Murtala Asada ya ci gaba da bayanai, shi na yasa an kai arrestin din Musa Kamarawa, an ka fara bincike. To inda matsala take, duk abin da Musa Kamarawa yayi, dan ƙaramin ministan tsaro ya sa shi. Kuna fahimta? Ni a dalili na cewa ƙarya ta yake, gwamnatin tarayya bata sani ba ko ba wai shine gwamnatin tarayya da Murtala Asada ya matsa da maganganu, sai sun kasa a bincika wai gaskiya na yana ba yan ta'adda kuɗi. Da an ka bincika an ka gane ba wani ba, Janar Muhammadu Buhari da kai ne yayi magana. Magana tana nan kuma zan sake ta duk duniya ta jiya. Yace gwamnati ne ba za ta amince da yadda wasu jihohi suke amfani da maganar sulhu suna ba yan ta'adda kuɗi ba. Wannan zai ce gwamnatin tarayya ta san yana yi. Sanadiyar waɗannan kuɗin da ya ba su, akwai rana guda wadda an ka zo wallahi an ka ɗauki 'yan makaranta sama da guda 300. Shi ma gwamnatin tarayya ta hito ta yi martani, duk zan saki makarantukan. To amma yanzu ba kotu za ana ba. To Murtala Asada cikin shaidu dukka ne Musa Kamarawa ya ce yana roƙo don girman Allah, Malam Murtala Asada, ka sa ni cikin shaidun farko. A Musa Kamarawa, Musa Kamarawa, Murtala Asada ya ji roƙonka, ya ji roƙonka, amma dai ba shaidu na farko kake ba. Ina da shaidun farko, kai na yadda in sa ka shaidu na biyu ko na uku kafin saura in sawo su, amma dai shaidu na farko kun san ko wane ne? Wallahi dan ƙaramin ministan tsaro. Cikin shaidu, ku saurara, cikin shaidun Murtala Asada na cewa dan ƙaramin ministan tsaro ya san waɗanda ka ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma an yi mitin da shi da nufin ayi sponsor ɗin 'yan ta'adda, ayi amfani da su don ayi siyasa, wallahi akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Akwai magana ko babu? To ku bari in muku ishara. Ai in ba ku manta ba, na yi shekaru ina maimaita, ina cewa cikin shaidun Murtala Asada akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Kun tuna? To mallamai, manyan mallamai a ƙasar nan sun ka kai mai ziyara.
Bayan sun kai mai ziyara, kun san abin da ya faru? Wallahi sai Allah ya maci baki ne, yace yana magana su Turji, yace suna tare da manyan mutane, yace wallahi abin da sun ka shirya su za su yi amfani da matsalar tsaro don aka da APC. Duk wannan da maganar da ake lokacin yana PDP. Dan masu cewa ai ana yi na don a ji sheshi minista, to kaga in ka ji mutum na faɗa haka jahili na. Saboda maganar Murtala Asada da ministan tsaro tun yana PDP take, da Murtala Asada ya matsa maina ya tuma ya kwaɗa APC don a bar maganganun, saboda ya fahimci cewa za su damƙo shi. To mallamai na sun ka taro a gabanai, wallahi abin da ya ce musu, su Turji suna tare, ya ce waɗannan mutane suna tare da manyan mutane, abin da mun ka shirya a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC, saboda mun ga da matsalar tsaro an ka kada Jonathan. Ya ce wallahi rantsuwa yayi da Allah, ina ba cewa ya riga ya to yayi rantsuwa, wallahi da shi an kai miti. Ya ce wallahi abin da sun ka shirya kenan, sai gashi kuma yanzu ya hito ya dawo APC. To kun ga ashe kenan ne ranar da duk Murtala Asada zai fara kai shaidu ba zuwan farko ba, akwai mallamai karon farko. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, cikin mallaman da ya taron da su wani ya rikodin ne kawo ne. Kuna fahimta? To kun ga ashe akwai bayani kotu ko? To in ba ku manta ba, na dan taba gunta guntun clip ɗin audio ne saka duk duniya ta gani. Saboda haka kotu abu na farko da za ta tantance wai wannan magana da gaske dan ƙaramin ministan tsaro na yace an yi mitin da shi ayi amfani da matsalar tsaro don a kada APC ko ba shi na ba. In ta tabbatar da shi na, ya tabbata yayi sponsor da ta'addanci ko bai yi ba? Ya tabbata yayi sponsor da ta'addanci ko bai yi ba? To maganar da shugaban kasa Buhari yayi cewa wasu jihohi suna amfani da matsalar tsaro don suna ba yan ta'adda kuɗi, sai manya daga cikin jam'iyyar APC na ƙasa sun ka hito sun ka yi rubutu sun ka yada cewa dan ƙaramin ministan tsaro, cewa gwamnan Zamfara sun ka ce yana baiwa yan ta'adda kuɗi. Shi ma zan nuna ma kotu wannan bayanin da sun kai. Saboda ni saboda sun san abin da gwamnati ta hango, rubutun yana nan. Wannan tsoron da ya jiya, wallahi ka karɗa ka ƙara shi ya kai shi APC. To amma kusa abin mamaki, Musa Kamara ba yayi bidiyo ba yace zai je kotu ya bada shaida akan Malam Murtala Asada? To abin mamaki, wallahi yau sai dan ministan tsaro ya sa abin dan mai Musa Kamarawa. Yanzu kai da kai hito kai hira da DW Hausa kace duk wanda ka challenge ɗinka ya kai ka kotu, to in kana da gaskiya ni haka da Musa Kamarawa. Ko san wanda ya sa? Dr. Suleiman Shinkafi, ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne. In ba ku mance ba, waɗannan mutane guda biyu da ya turawa suna wa Malam Murtala Asada martani, to shi ya tura ya kira Musa Kamarawa yayi magana da shi, ni haka so a yi ma, an ce a yi ma duk abin da haka so. Ya kamata ku lura, Musa Kamarawa sadda an ka kama shi, an kama shi da kaya da motoci da kuɗi. Kusa abin mamaki, su waɗannan jami'an tsaron yaran ƙaramin ministan tsaro, don yanzu babu lokaci duk za a ambaci sunayensu. Wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi. To abin da ya bani takaici, dan ƙaramin ministan tsaro yau sai ya nuna bindiga, ya ce wai sulhu da yayi, wai wannan bindiga tana cikin wanda ya an so. Na ce da Allah ƙarya shi. Kusa ko wace irin bindiga ta ita wannan bindiga kun gane ta. Ku tambaye abin da ya faru, ku saurara. Kusa abin da ya faru, ita wadda bindiga nan, ku saurara, nan da kuka gani, ku saurara, ku saurara. Ai ba gwadin hujjojin mu za mu yi ba, ina yi na don sauran ɗaliban ilimi su kwantar da hankalinsu. Masu kira su ce ni aka ciki, su kwantar da hankalinsu. Wannan da kuka gani nan da kuka gani, duk abin da kuka gani nan duk na abin da ya shahi Musa Kamarawa, da shari'ar da an kai da Musa Kamarawa, da badakalar da an kai da Musa Kamarawa, da duk inda an ka taɓa tura mai wasu kuɗi na rashin gaskiya, kuna fahimta, duk gaba ɗaya sun shigo hannun Murtala Bello. Wai kun ni ministan tsaro kashin Musa Kamarawa shi wai son ya kai ya tafi ya yi bidiyo ya ce wannan maganganun da ya karya ta kai. To ina yi ma alƙawari, ƙaramin ministan tsaro, wallahi ko yau Musa Kamarawa ya ce ya jaye maganganu ne, wallahi bai isa ya karya lagun Murtala Asada ba. Kuna fahimta? Abin da ya sani ce haka, bari in nuna musu don su san kayayyakin Musa Kamarawa na, tunda su sun kai su. Kun gani ko tuttukan da kun kai shi da kuɗaɗɗakin da kun kai tura mai, duk yayi kwafi ya ba Murtala Asada. Allah ya kai mana rai kotu. To amma abin da muka cewa, akwai wata shubha da suka kawo wa dan ƙaramin ministan tsaro da ya kasa kare kai ne, sai ya ce yan siyasa na amfani da wasu aka suka tai. Ban mamaki in ya ce yan siyasa, in wasu yan siyasa sun so kai, amma wallahi shi ya san ƙarya ya kai. Murtala Asada babu ɗan siyasa da ƙasa yana suka tai. Misa saboda duk Najeriya in akwai masu adawa da shi ƙaramin ministan tsaro, babu kamar mutum uku. Na farko gwamnan yanzu, gwamna Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Na biyu tsohon sanata Kabiru Marafa. Na uku Wamban Shinkafi. To waɗannan mutane guda uku, duk maganganun da Murtala Asada ya, wallahi ko da ni suna tare da ɗan ƙaramin ministan tsaro. Ku bari in baku yadda za ku gane abin da ya faru. Sanata Abdulaziz Yari ya tsaya da ɗan takara da aka ce Koguna, sai Koguna ya ci zaɓe ƙarƙashin APC. Da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkafi da wasu mutane sai sun ka taru sun ka kai ɗan takarar Abdulaziz kotu. Wannan lokacin ɗan ƙaramin ministan tsaro yana PDP. Sai gwamnati, sai kotu ta amshe tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro. Tana amsa tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro, sai zan da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkafi su a tare da gwamnati, saboda su sun ka kai kotu an ka amshe an ka ba gwamna. Wannan yasa har ya ba Dauda Lawal kwangilar takin zamani, in ba ku mance rikicin su ba, har ya kibiya ne sun kai ta rikici tsakanin su. Wannan yasa Wamban Shinkafi yana hitowa yana wa Murtala Asada martani. Wannan yasa Kabiru Marafa an ka zo taro, gwamna na washa washa da kuɗi ya ce abu kaza ya kamata yi. Na rance da Allah, duk Najeriya babu ɗan siyasa daga sponsor ɗin Murtala Asada. Ni wallahi babu ma wani ɗan siyasa da nika gani da girma, babu shi. Wurin ka wallahi na ganin girman ɗalibi guda da mahakaratun garashi da duk ɗan siyasa da Allah. Saboda haka ni abin da nika ce muku, ku kwantar da hankalinku. Abin nan na da wani adibi ka cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa kullu tarji uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu allahi lam tanam. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadaka kake da iko. Ga mutane suna buƙata a basu motoci, ka ƙi basu motoci. Ga jami'an tsaro na son hilo, ka ƙi basu, ka sai musu turje su Ado Aleru su Dogo Gide. Kai Ada Aleron ga da an ka tambaya mutum nawa kake ɗauka, kana ɗauka mutum yace bai ɗauka, sai dai ya zo ya harbi, sai an kai mai sarauta. To mu ɗauka ma in an ɗauki cewa da yayi wai sulhu na yayi, to mu ɗauka kayi sulhu, ka sai musu motoci, ka ba su kuɗi, ka sai musu gidaje, duk an yi wannan, sun ka dawo sun ka ci amana. Kuma kana gani yanzu ka koma yadda gwamnatin tarayya tana sulhu, tana sulhu, amma ita in gaskiya na ai ka san sun yi yaudara, sun yi cin amana. To mu ɗauka in ma.
Ka kawo shubha na cewa sulhu. Akwai abubuwan da Murtala Asada ya faɗa, akwai Haru Dole, yanzu haka yana daji riƙe da makamai. Ne kwaɗi cewa an kamo shi, an kai shi FIB office ɗin Lamurdi. Ka tura yaron ka Bashar, shi na Musa Kamara ya zo ya tabbatar. Zo ka ƙaryata ba a tura Bashar ya zo ya amshe shi ba, shi ma duk wannan shi ma cikin sulhu na da halbi ga kafa nace an kai shi asibiti. Duk na faɗi wannan ko ba faɗi ba? Akwai ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Wallahi haka ya ce mace ina kaka son a sai ma gida, ya ce Gusau nan an ka sai mai gida, Gusau Dogon Dutse nan wajen gada biyu da ka shiga nan. Wallahi ƙaramin ministan tsaro ya sai mai gida. Kun san abin da ya faru? Wallahi mutanen gari sun ka taru sun ka kashe Cedi. Yasa aka kwashi mutane aka kai wurin jami'an tsaro. Wallahi mutane sun kai abu sun ka ce na rince da Allah ba mu gani ka sai mu dan ta'adda gida, wai don an kashe shi ka kwashi ɗiyan mu ka kai su, dole an ka sake su. Shi ma cikin sulhu na. To abin da yasa ban so in buɗe muku wasu abubuwa saboda za mu je kotu. Shi ma yanzu na haska na, ina yi muku rantsuwa da Allah, an zo wurin duk wani malamin fara da kun jana wani bubuniya, ku ƙyale shi, na tona shi ka bida. Kuma wallahi in dai kaskanci ya kai malamin addini sai ya zo ya yi kariyar wani ɗan siyasa don ya samu na abinci, na rince da Allah gara bari ne da haihuwa ce. Ɗauki misali, a matsayin Murtala Asada na ɗalibin ilimi, kana ɗalibin ilimi, ko babu komai kuna da alaƙa ta maƙwabtaka ta karatu. To sai wani abu ya haɗa Murtala Asada da wani ɗan siyasa, ɗan siyasa gada ya yi ganin girman boka da kai. Don Allah mi ruwanka illa ka sa idanu? Kamata ya an ji kana wa Murtala Asada martani, a ji magana ce ta hadisan manzon Allah, magana ce ta ayoyin Alqur'ani, amma ba fada ba. Amma saboda ni, saboda wata ƙiyayya, wata hasada. Amma abin da nika ce muku, kowa ya zura idanu ya sha kallo. Ita wannan makaranta ta Malam Musa Luko haka Allah ya yi ta, haka Allah ya yi ta, kuma wallahi haka za su barka. Amma abin da ya kamata ku sani, su waɗannan abubuwa to sai dai mu gode ma Allah, sai dai mu gode ma Allah. Kuma can ɗan ƙaramin minista inda kaka son a zo Kano, mun yadda kuma za mu je, kuma Allah zai kunyata ka. Amma dai ita kasan mu abin da muka cewa fada shugaban ƙasa, kamar wanda sun ce za su yi kwamiti a buɗe ƙofa a kira kowa, to a yi kwamitin nan da gaugawa. Kun san dalilin ƙaramin ministan tsaro na yanzu sauri shi ƙara? In an ka shiga kotu, to da an shiga kotu sai kotu ta ce ta dakatar da Murtala Asada daga kowace irin magana sai an ƙara shari'a, wai dubara tai. Kuma wallahi abin da zai ba ku mamaki, wawa sun kamai sai tsakanin ku da Allah ya sharabin ku ba da ku ji Murtala Asada ya magana ƙaramin ministan tsaro. An daɗe da wani rikici, wasu na wani rikici da su sun fara suna tafiya wurin sulhu, nace sulhun yaudara ta da na kai su gaban go bala'i yayi bala'i, an ka kori mai gidansu da kwamitin tsaro. Sun ka ga harkar ta wace, sai sun ka ɗauko tsakin kasusuwan Murtala Asada da yake su ka ɗan ƙaramin ministan tsaro sun ka yada shi, ko da yake wawa sai sun ka koma gefe sun ka bace da wanda insha Allah sai wadan ya cika. Insha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a samu wasu shugabanni bayana. An samu ko ba samu ba? Manzo Allah ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzo Allah ce faman saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaggata su ga ƙaryarsu ya taimake su ga zalunci su, fa laysa minni wa lastu minhu, bai tare da ni, ban tare da shi. To ku daga hannun mu a kasan mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo mana Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana Najeriya sauƙi. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda da wasu sun ka hana ayyake su, ya Allah ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah ka nuna mu Murtala Asada an kawo Bello Turji. Ya Allah ka nuna Murtala Asada an kama Ado Aleru. Ya Allah ka nuna Murtala Asada an kama Dogo Gide. Ya Allah, turin zanga na birni da sun ka dabe musu gindi, ya Allah ka gwada Murtala Asada baya gare su. Ya Allah ka gwada Murtala Asada baya gare su. Ya Allah, wannan minista na tsaro da an kai yanzu, ya Allah ka bashi kariya. Ya Allah ka taimake shi ga yaƙin 'yan ta'adda. Sabon kasa da annan wasu na yi mai, ya Allah ka gwada mai baya gare su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, ya Allah ka tona mutu da zandurmi asiri. Ya Allah ka tona mutu da zandurmi asiri. Ya Allah ka tona mutu da zandurmi asiri. Ya Allah, in ka tona musu asiri ka kare su. Ya Allah ka kare siyasar su. Ya Allah ka kare siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka ka kare kasuwancin nan. Ya Allah, duk abin da suka haƙula, Allah ka maishe shi gare su. Ya ku al'umma, abin da nika so da ku, ku yi ta irin waɗannan addu'o'i. Wallahi yadda kun san Allah ya ba da labarin Qaruna da Fir'auna da Hamana. Allah ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Allah ce wa ma kanu sabiqin. Qaruna da Fir'auna da Hamana, Allah ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Ina yi muku rantsuwa da Allah, su sun san abin da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na, amma na har su karɓa girman kai rawanin ciya. Ya Allah, muna godiya gare ka. Akwai sauran magana? Malam Musa Luko, Allah ka kare shi daga makiya. Ya Allah, duk wanda ka sanya gaba gare Allah ka gwada mana baya gare shi. Ya Allah, duk masu ƙulla mai sharri, Allah ka mai da sharrin gare su. Ya Allah, duk wani basarake, duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan kasuwa da aka mitin da shi, ya Allah ka tona asiri abin da za kulla. Ya Allah, duk wani malami da aka makirci tare da shi, ya Allah ka tona mai asiri. Ya Allah ka gwada musu izzarka. Ya Allah ka gwada musu sarautarka. Ya Allah, waɗannan abubuwa da aka kullo, Allah ka taimaki gaskiya. Ya Allah, in mu adda gaskiya, Allah ka taimake mu. Ya Allah, in su adda gaskiya, Allah ka taimake su. Allah ka nuna ma kowa inda gaskiya take, kowa ya gane. Allah ka kunyata maƙaryaci. Ya Allah ka kunyata.